Mutum ya ƙi ko ya so, Nijar duniya ce. A ƙasar mu Jamhuriyar Nijar dai kowa yana da labarin ma'aikata ta Soraz. Katafariyar ma'aikata wadda aka gina a shekaru da dama da suka gabata a ƙarƙashin wani tsari na musamman na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar da China, tsari na ku samu mu samu, wanda aka kafa shi a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa ko tattaunawa tsakanin hukumomin Nijar da China. Daga ƙarshe dai ma'aikatar Soraz aka kammala ta ko kuma aka gina ta a ƙarƙashin tsari na ma'aikatan China ko kuma masu hannun jari na musamman a ƙasar China suna da kaso 60, hukumomi namu na Nijar suna da kaso 40. Haka zalika da yarjejeniya na ɗaukar ma'aikata daban-daban ta ɓangarorin Nijar domin rage masu zaman kashe wando a cikin ƙasar. Ma'aikatu 'yan China kimanin dubu da wasu, wato sama da 1,000. Shugabanni na Nijar masu kula da ɓangare na ma'aikata ta Soraz sun bayyana cewa ƙasarmu tana fuskantar wani tsari na musamman masu ilimi na ƙolin ƙoli a ɓangaren aiki na samar da mai da ma nazarin shi. Akwai buƙatar ya kasance ma'aikata na Nijar suna da kaso mafi rinjaye a ma'aikatar ko kuma suna samun gurbi mai tsoka, wanda gwamnatin ta ƙaddamar da sababbin tsare-tsare a ƙarshen shekarar da ta gabata. Kuma gwamnatin ta tilasta yin amfani da wannan tsarin akan kowace ma'aikata, musamman ma ita Soraz. Hakan ya sanya ake ci gaba da bunƙasa ilimi wanda yake akwai a cikin ƙwaƙwalen 'yan Nijar wanda suka ɗauki tsawon lokaci suna aiki a ma'aikatar Soraz, domin horar da sababbin matasa masu jini a jika ta yadda za su riƙe ƙasarmu ta kowane fanni nan da 'yan shekaru kaɗan masu zuwa. Wannan ya sanya ma'aikatar ta Soraz ta ware wurare na musamman ta yadda za ta ringa koyar da ɗalibai ko kuma matasa 'yan Nijar yadda aiki na tatar mai ko kuma wasu muhimman ayyuka da bayanai suke, ko kuma mu ce a taƙaice makaranta ta koyar da ilimi na yadda ake aikin haƙo mai da wasu abubuwa makamantan wannan. Bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana tura 'yan Nijar wasu ƙasashe domin yin ilimi ko kuma samo basira da hikimomi ta yadda za a tafiyar da wannan aiki. A halin yanzu a cikin ƙasa ko ma'aikata ma ta Soraz an buɗe wannan sansani. Wannan shine ake cewa aikin ƙoli ko kuma aiki da hikima. Ya kasance ma'aikata 'yan cikin gida suna da ilimi. Baya da haka kuma a wani ɓangare ana raba ilimin ga kawunan matasa masu tasowa. Kenan wannan zai sanya mu waye gari kan cewa duk wasu matakai ko madafin iko na ƙasarmu mu muke kula da kayanmu. Idan muka waiwaya shekara 6 ko 7 baya, ba a wani zance ko magana akan yadda za a waye gari mu zamanto muke jagorantar duk wasu ma'aikatu na ƙasarmu su zamanto a ƙarƙashin kulawar 'yan ƙasa. Amma a ƙarƙashin zuwan gwamnatin CNSP, gwamnati mai albarka, ta ɓullo da tsaruka daban-daban wanda za a fifita muradai 'yan ƙasa akan kowane baƙo. Kuma duk wani abin da wani masani ya sani, to ya zama mashi dole ya raba wannan ilimi ga sauran matasa 'yan ƙasa, ba don komai ba domin ilimi ba za a bar shi ya amfani shi shi kaɗai ba. Musamman ma idan muka diba yadda gwamnati take kashe kuɗaɗe domin tura 'yan Nijar zuwa wasu ƙasashe su kwaso ilimi, to dole ne idan suka zo su ma su raba da 'yan cikin gida. Babu batun ƙeta ko kuma cewa kai kai kaɗai za ka amfana. Yanzu dai wannan tsarin da muke gani, matasa ne na ƙasa ake koyar da su yadda ake tafiyar da aiki ko haƙo ma'adanai, wato musamman shi mai, da kuma yadda ake sarrafa shi, a rabe gas, a rabe is, a rabe petrol, a rabe duk wasu abubuwa wanda yake tattare da shi man da ake haƙowa a cikin ƙasarmu, da kuma yadda za a tafiyar da abin. Za mu iya cewa makaranta ce ta musamman aka buɗe a wannan wuri, kuma 'yan ƙasa sun yi maraba da wannan aiki. Haka zalika ɗaliban da suke kwasa ilimi daga hannun ƙwararrun masu ilimi 'yan cikin ƙasa sun bayyana farin cikinsu da gamsuwar wannan tsarin da gwamnati ta bullo da shi. Ɗaya daga cikin malamai ko kuma masu aiki a wannan ma'aikata ta Soraz domin raba ilimi ga kawunan al'umma ya bayyana cewa ba shakka wannan babban tsari ne, abu ne wanda ya kamata mu yi tutiya, mu yi bugi ƙirji da shi, mu bayyana cewa mu ma mun kai, domin kuwa insha Allahu muna jin ƙamshin kaiwai. Dole ne mu yi alfahari da ƙasarmu, kuma dole ne mu yi alfahari da sababbin tsare-tsaren da shugabanninmu masu ilimi da hangen nesa suke ɗora ƙasarmu a kai. Wannan shine ake cewa refondation, ko kuma mace girki, ko kuma a ce ɗora ƙasa a tafarki madaidaici. Wasu za su iya cewa me zai sanya ba za a yi duk abin da ya kamata a yi ba domin a samu kuɗi? Idan ba ku sani ba dai ba, ita ma'aikatar nan ta Soraz ƙasar China ta gina ta. Haka zalika shekarun da suka gabata duk wasu wurare masu muhimmanci 'yan ƙasar China suke jagorantar su.
Amma a zuwan gwamnatin CNSP duk ta canza zani. Babu wata plus ko matsayi wanda 'yan Nijar ba su jagoranta. Fata da guri ko hangen da gwamnati take yi, wannan ilimi da ake rabawa a kawunan 'yan ƙasa ta ɓangarori daban-daban, so ake a waye gari a ce duk wasu ma'aikatu na ƙasa ko na 'yan kasuwa ya kasance 'yan Nijar ne kawai suke da matsugunai a wannan wurin. Idan ka ga wani ɗan ƙasar waje ya zo, sai dai ya zo ya kallo ko ya ba idon shi abinci. Kuma wannan guri yana gab da cika. Domin a halin yanzu wannan matasan da ake ba ilimi sun bayyana cewa suna da aniya da ƙwarin gwiwa na cewa insha Allahu 'yan shekaru kaɗan nan kusa ba nesa ba, duk wasu ma'aikatu idan dai har ka ga wani ɗan ƙasar waje ya shigo, to sai dai ya zo domin ya kallo. Amma ba dan yana da wuri ko kuma akwai wani abu wanda shi kaɗai zai iya tafiyar da shi ba. Duk abin da suke tutiya ko takama da shi an iya, kuma duk abin da aka ce an iya ana koyarwa, to zai kasance kamar yadda al'ummarmu muke da ƙudiri ko kuma niyya na ganin cewa mun koya, to ba shakka wannan ma'aikata za ta dawo ƙarƙashin kulawar al'ummar Nijar gabaki ɗaya. Ma'aikatar Soraz wadda take cikin jihar Zinder, babbar ma'aikatar da take samar da mai mai tarin yawa wanda ƙasa take amfani da shi har ma ake fitarwa ƙasashen ƙetare. A halin yanzu ƙasarmu tana cikin tafarki madaidaici. Ka faɗi ka ƙara faɗi, ƙasar Nijar a halin yanzu ba tsarin yaran ƙasa ba ce ba. Ƙasa ce wadda ake ɗora ta a tafarkin da duk wasu manyan ƙasashe wanda suka kai wani babban matsayi ba su yi amfani da irin wannan hanyoyin ko dabarun ba. Ƙasar Nijar ita ce shuɗi na farko wanda take tarawa ta hanyar kasuwanci, hanyar noma, hanyar lafiya, hanyar tsaro, a kowane lokaci tana ingantawa. A wannan ƙarƙashi na refondation ko kuma refondation en marche wanda shugaban ƙasa ya ƙirƙiro. Nan dai wasu katafaren wurare ne na noma kamar yadda shafi na ONAHA ya bayyana a region ƙin Niamey, inda ake ci gaba da samar da abinci a lokacin rani. Idan ba ku mance ba, 'yan watanni kaɗan da suka wuce fa aka girbe amfani a wannan gonakan, amma tana an maida. Ba wai a naɗe ƙafafuwa ba a ce noma sai damana ko kuma abinci sai lokacin ruwan sama. A'a, Allah ya wadata mu da ruwa, to dole ne mu yi aiki. To a batu ɗaya kuma mun samu wani kyakkyawan labari akan cewa hamada ta yankin Bilma ko kuma mu ce Dirku. A ranar jiya Alhamis an kece da ruwa kama da bakin ƙwarya, wani abu na al'ajabi wanda ba kasafai aka saba ganin shi ba. Ko da kuwa lokacin damana wannan wuri yana fuskantar ƙaramcin ruwa, amma a halin yanzu al'ummar Nijar yanda muka koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah yana ci gaba da sabko mana da rahamar shi. Wallahi wannan shine abin da ake cewa mu koma ga Allah, mu dogara da shi. Duk wani abin da Allah bai mana ba, to babu wanda zai mana. Mu fa mun sani ƙasar mu wallahi ba yin mu ba ne ba. Allah ne ya shiga cikin kwakwalen mu yake mana abin da ake gani mu muke yi. Wato tsare-tsare da yanda muke tafiyar da ƙasar mu kawai yin Allah ne. Amma kowa ya sani ba ɗan adam yake yin komai ba. Idan muka diba batutuwa ta ɓangarori da dama, tun lokacin da gwamnatin CNSP ta zo, cikin ikon Allah, alhamdulillahi, ta kowane fanni Allah sai sabko mana da rahama da albarkar shi yake a kowane lokaci. Lokacin damana ba mu fuskantar ƙaramcin ruwa, ƙwararruka da cuce-cucen zamani Allah ya kare, saboda haka mu ce alhamdulillah. Wato a ɓangare ɗaya kuma shi ma gwamnan Agadas, wato Ibrahim Isa, yana ci gaba da ziyara ta musamman da shi da ministan noma da kiwo, Colonel Major Alhaji Mamman, a wasu yankuna daban-daban na jihar Agadez. Za mu iya cewa wajen kwana 3 suke cikin ƙananan garuruwa suna ziyara ta musamman. Wannan ziyara tasu za mu iya kiranta da cewa yawon buɗe ido, domin ƙasar duk inda ka diba wuri ne mai burgewa. A'a, magana ta gaskiya ba yawon buɗe ido ba ne suke, suna yawuce yawuce ne a duk wasu wurare wanda gwamnati ta ƙaddamar da aikin raya gandun daji ko kuma noma na rani ko kuma mu ce gandari. Suna zuwa ne su ga yadda ake tafiyar da aikin da ba da ƙarfin gwiwa da jan kunne da ƙarin haske ga ma'aikata da kuma bayyana ma duniya matakin da ake ciki. Wannan shine hikima da dabara da take akwai a wannan ziyara da ɓangarorin guda biyu suke kaiwa. Idan muka diba abin da ya faru a fadar shugaban ƙasa a ranar yau, shugaban ƙasa General Darme Abdulrahman Tchiani, 23 ga watan Janvier shekarar 2024, ya jagoranci babban taro na ministoci wanda ake cewa Conseil des Ministres, taron da ya gudana a ƙarƙashin jagorancin shi tare da duk ilahirin ministoci na ƙasar. Ba a bayyana abin da taron ya fuskanta ba ko kuma abin da taron ya ba muhimmanci ba. Sai dai mun sani duk lokacin da gwamnatin wannan ta CNSP za ta tara ministocinta ta yi musu bayani, to ba shakka bayan taro wani babban abu ko al'amari mai muhimmanci ne ke biyo baya. Wasu tsare-tsare da wasu abubuwa wanda za mu gani cikin ikon Allah 'yan ƙasa suke da riba a abin da ake tattaunawa. Za mu kasa kunne mu ga abin da aka ƙaddamar ko kuma abin da aka yi ma gyaran kunne. Idan kuma garan bawul aka yi ma wasu tsare-tsare ko dokoki, Wannan ma ba za mu yi nauyin baki ba, za mu zo mu gaya muku, mu bayyana muku, mu feɗe muku biri har hutsiya, mu bayyana muku duk abin da yake faruwa a cikin sababbin tsare-tsaren. Ku dai ya kasance kuna tare da tashar Zandar TV Benchcard, insha Allahu za ku ji komai. Jami'an tsaron barin kaya na Yamai sun yi babban kamu. Kamar yadda kuka sani dai, shahararren ɗan jaridar DW mai suna Salisu Bukari, wanda yake ɗaya daga cikin 'yan jarida na ƙasar Nijar wanda suke aiki a ma'aikatar labarai ko rahoto a sashen Hausa na DW, wanda jami'an tsaron farin kaya suka kama. A yanda muka samu labari dai, jami'an tsaron farin kayan sun ɗauki lokaci ko sama da kwana 2 suna kiran shi ko kuma yana kai kawo tsakanin ofishi na jami'an tsaro na farin kaya, inda dai a yau Juma'a jami'an tsaron suka sa shi bayan kanta. An bayyana cewa a halin yanzu yana ƙarƙashin kulawa ta jami'an tsaro, idan zan gaya muku da Hausa to gidan gyaran hali. Ana zargin shi da tada hankula da kuma bayyana labarai wanda ba su dace ba a tsagi na ƙasa, ko kuma cin mutuncin ƙasa, ko kuma ɓata sunan ƙasa a fuska ta idanun duniya. Inda ya bayyana wani bidiyo na 'yan Najeriya wanda suke cikin ƙasar, har ma ake zargin shi ta fallasa sunan ƙasar a matsayin ƙasar da bata damu da baƙi ba. Wannan babban laifi ne kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake zargin cewa su ne muhimman dalilin da ya sanya aka sa shi bayan kanta. Kuma za a ɗauki tsawon lokaci ana binciken shi. Idan har ta tabbata laifin da ake zargin shi ya aikata, to ba shakka jami'an tsaro ba sani ba sabo. Kowa ya sani jami'an tsaron farin kaya na Nijar ba su san sabo ba, sabon su ɗaya da kai to kar kai laifi. Idan ta tabbata abin da ake zargin shi ya aikata, ba shakka zai kwashe lokaci yana cin gabza. Da yiwuwar shi ma zai amfana da wannan sabon tsarin da JNN suka fito na koya ma 'yan zaman gidan gyaran hali yadda ake koyan aikin hannu ko kuma mu ce noma. Ba mamaki idan ya fito sai dai a diba wata gona eka 4 ko eka 5 a bashi domin ya ci gaba da yin aiki. Wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron farin kaya na Nijar sun san aikinsu. Magana ta gaskiya, wannan abu ne mai kyau, domin duk wani wanda zai fallasa sunan ƙasa a idanun duniya a matsayin ƙasa da bata san martabar ɗan adam ba, to yana da kyau a mayar da shi cikin taitayin shi. Idan har kun ji daɗin labaran da Zandar TV Bentka ta shirya muku, ku bayyana mana ra'ayinku, wani labari ne ya burge ku ko kuma wanne ya zo muku ba zata. Idan har kun ji daɗin shi, kada ku mance da partage, like da kuma bayyana ra'ayoyinku a cikin akwatin sharhi ko kuma mu ce commentaire. Zandar TV Bentka, tashi Niger.